A yau muna a ranar Asabar 31 ga watan Janairun shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 12 ga watan Sha'abanin 1447 bayan hijira. Ga labaran da muke tafa da su daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Kwararren masani kan haraji Tayo Oyedele ya bayyana cewa dokar Najeriya ta wajabta wa kowane mutum, har da ma'aikata, miƙa bayanan haraji kafin ranar 31 ga watan Maris. Ya ce bin wannan doka na da mahimmanci domin kaucewa hukunci daga hukumomin haraji. A nan kuma Tayo Oyedele ya ce ikon maye gurbi a dokar haraji ta Najeriya ba sabon abu ba ne. Ya bayyana cewa dokar na baiwa hukumomin haraji damar ɗaukar mataki kan mutanen da suka ƙi bin dokokin harajin. A wani labarin kuma, shahararriyar jarumar fina-finan Nollywood Catherine O'Hara, wadda ta yi fice a fim ɗin Home Alone, ta rasu tana da shekaru 71. Hukumar da ke kula da ita ita ta tabbatar da rasuwarta. Daga ƙetare kuwa, gwamnatin Faransa ta tsaurara dokoki kan samar da madarar jarirai. Ta sanya ƙa'idoji masu tsauri kan guba mai suna Cereulide. Wannan mataki ya biyo bayan sace wasu kayayyakin da suka gurɓata da gubar, wanda ya jawo mayar da su gaba ɗaya a kasuwannin duniya. Waɗannan su ne takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai tare da ni, Rahama Kabir Ibrahim.